Wa kanku faɗa, a zauna lafiya, kuma a haɗa kai wajen harkar tsaro da na gaya muku, harkar makaranta na yara, da harka kuma ta shi kansa rashin abin nan ta lafiya ita kanta. Amana ce tsakaninmu da ku. Allah ya ba mu ku amana, mun karɓa, kuma za mu yi daidai gwargwado. Kuma ya kamata ku riƙe mu da amana, kuma ku ringa gaya wa kanku gaskiya kamar yadda na faɗa. Kar ku ce za ku yaudari kanku, a'a, za a yi min kaza, za a yi min kaza. Wani abun babu yaudarar kai. Ku zo ku haɗu a yi, in aka yi sai gwamnati ta shigo. Ina ba ku shawara, ya kamata ku zauna lafiya. Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Wannan abun alfahari ne, saboda ni tun da na taso a nan ban taɓa ganin wani hakimi da ya zo har inda muke ya ga muhallinmu kuma ya ba mu shawarwari irin kamar yanzu sai wannan karan. To Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya bukatunsa na alheri, Allah ya kare da dukkan fitina, Allah ya kare dukkan sharri. Kuma kamar yadda ya faɗa, shi ɗan gida ne, ni na shaida ne, na san ɗan gida ne.
Za mu yi magana da gwamnati yadda za a taimaka muku, kar a ce mutum ya wulaƙanta da shi da 'ya'yansa da
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan kuma za mu gaya musu ta inda za su taimaka, ya za su yi, mu dai za mu gaya musu.
Allah ya saka da alkhairi.
Kamar yadda nake so in ƙara magana, ina son magana akan, ban san irin karatun da ake a ƙasar nan ba da makarantar. Ta yiwu kuna da malamai, ta yiwu ba ku da su. Idan ba ku da su, ba za ku tsaya kuna kallon gwamnati ta muku komai. Dole sai kun taimaka kanku sannan gwamnati za ta shigo. Ta ina? Malamai za ku iya ɗauka daga cikin 'ya'yanku su zauna su ringa duban me ake yi. Kuma banda haka, su ringa zuwa suna koya 'ya'yanku a makarantar boko da ta islamiyya, ana ɗan ba su ɗan wani abu. Ta yaya? Da garin da muka je a nan Bichi, akwai wasu garukan da suka yi dabara, sai suka ce kowa zai ba da kamar naira 50 50. Ba wani abu ba ne naira 50. Ni cewa ne in ni ne naira 100 zan ce. Dalilin da yasa zan ce naira 100, saboda ba wannan matsalar ce kawai ba ta makaranta ba. Akwai matsaloli da yawa. Dan ka ba da naira 100 ba komai ba ne.
Gaskiya ne.
Akwai harkar tsaro, wanda suke tsaron nan. Dole sai kun taimaka musu, sai kun tallafa musu. Mutum ba zai fito da gidansa ba haka kawai ya zo ya zauna yana tsare ka ba, yana tsare dukiyarka da iyalinka da komai ba. Dole sai ka taimaka masa shi ma.
Gaskiya ne.
Saboda zai ci abinci da kuma yadda zai yi. To amma in har hakan ta faru, to ta ina za ku taimaka musu? Sai irin wannan abin da za ku musu. Ba komai ba ne. Da a zo gidanka a tsare ka, a ce ka ba da 100,000 ko abin nan. An san Allah shi ke kare kowa, amma ya ce tashi in taimake ka. Shi yasa ake masu gadi, shi yasa aka yi shugabanni. Duk waɗannan abubuwan ba an yi su ne haka kawai ba. Shugabanni an yi su ne don saboda su sa mutanensu a kan layi, su gaya musu gaskiya, su gaya musu abin da ya kamata su ba su kuma shawara ta gari. So mu dai za mu ba ku shawara iyakacin shawarar mu.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma ya danganta ga ku yadda kuka ɗauka. Amma shawara ta gaskiya duk inda take za mu ba ku ita.
Madalla.
Ba ka jiran gwamnati sai ta yi maka abu. Ba ka jiran sai ɗan sanda ya zo ya maka wani abu. Saboda yadda yake da rai haka kake da rai. Kuma dole ba za a ce ɗan sanda ɗaya shi zai tare, kamar yadda na gaya muku, mutum 100 ba.
Ba zai ba.
Dole sai kun fito kun taimaka kanku. Kuma dole sai kun zauna kun yi irin waɗannan taimakon da na gaya muku. Ku yi kwamiti, a rinka tattara kuɗi. Ba cewa aka yi haraji aka yi, ba haraji ba ne. Kar mutum ya ɗauka a'a haraji aka saka, ba haraji ba ne.
Kuɗin nan ku za ku tare kanku da kanku. Ba ce aka ku kai wani waje ba. Ba inda aka ce ku kai. Ba ce ku kawo hakimi ba, ce ku ba wa dagaci ba. A'a, naku ne na kanku. Tsaron kanku ne. Taimaka kanku kuke yi. Taimaka iyalin kuke yi. Kuɗin nan kowa ya san me ake da kuɗin. A ce shi kenan ana ba wa ne yana koya da 'ya'yanmu. Ta yiwu ɗan wane ne ya ɗauko shi, an ɗauko shi ya zo, zo ka shiga makarantar nan ka ringa koyarwa. Ai ka ɗan bashi wani abu don ya ji daɗi. Har kamun Allah ya sa gwamnati ta duba ta ce za mu zo mu ɗauki malamai. Sanda ta ce za mu zo mu ɗauki malamai, to ta kansu fa za ta fara.
Gaskiya ne.
Kun ga an rage muku.
Ƙwarai da gaske.
Sai ku ƙara kuma wani. Tun ana yin wannan za ku ga an taimaka. Haka malaman asibiti. Ta wannan za ku taimaka kanku. In makaranta ce, za ku iya ku gina makarantar kanku da kanku. Kar ku ce ba za ku iya ba. Ba wanda ba zai iya ba.
Gaskiya.
Amma in kuka zauna kuka ce a'a, gwamnati muke jira sai ta yi mana kaza, ta yi mana kaza, yaushe gwamnatin za ta yi? Mutum dubu nawa ne? Za ta zo kan naku, amma kan a zo kan naku shikenan kun ƙarasa? Ai dole ku tashi ku taimaka kanku. Ba wani abu ba ne, ni ina ba ku shawara, ba wani abu ba ne. Taimakon kai da kai ba wani abu ba ne. Shi yasa aka ce a zauna tare, zaman tare shine ka taimaka wa ɗan uwanka kuma ka taimaka kanka. To ta wannan duk za ku taimaka kanku. Ina fatan wannan abu da na gaya muku zai shiga kanku, kuma zan ga an fara irin waɗannan abubuwa.
Allah ya saka da insha Allah. Insha Allah.
Abin da aka tattauna a kansa kuma ba da nasara. Samu kuma taimakon sa a ciki. Girma hakimi, kamar da aka ce yau Allah sa.
Abin da muke buƙata za mu samu. Hakimin nan namu shine babban ɗan sarki a Kano. Ba wani ɗan sarki da yake hakimi wanda yake gaba da shi. Shi kansa sarki ne. Saboda haka mu gode wa Allah da wannan ni'ima da ya ba mu. Ya ba mu mutum wanda yake jajirtacce kuma gogagge, kuma ga shi makusanci ga mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, kuma makusanci ga mai girma gwamna. Saboda haka muke ganin idan muka ba shi goyon baya, muka tsaya a jikinsa, duk abin da muke nema za mu samu. Tunda ba sai wani ya masa izo ba, shi da kansa zai kai duk abin da muke so, zai bi mana.
Kuma fatan mu shine mu ga cewar garin ya zama kamar yadda kuke. Ba kwa neman komai wajen kowa. Ba wanda zai zo ya ce a'a, garin nan gashi gashi, babu. Harkar asibiti ce, harkar tsaro ne. Misali kamar yadda ya faɗa, duk gaba ɗaya za ku iya taimakawa kanku. Kuma kuna da yara waɗanda suke masu ilimi wanda za su je hatta asibitin nan. Akwai 'ya'yanku wanda za su iya zuwa su yi abin da ake cewa volunteer. Kamar yadda na gaya abin nan, idan ana volunteer ɗin aka ɗan tattara ɗan wani abu, ba aljihunsu zai saka ba. Kowa sai ko kwamiti ne ku yi. Shi kenan an tattara a ga ya za a ringa taimakawa waɗannan. Ya za a taimakawa wani ɓarin kuma. Duk irin wannan ana yi, ina ganin zai taimaka. In kuka duba ba wani abu ba ne, ɗan abin da za ka ce ba bai kai haka ba. A ce ka ba da 50,000 ko 100,000, ba wai haraji ake maka ba. A'a, ba haraji ba ne. Kanka za ka taimaka. Inda za ka ga inda kuɗin suke. Kwamiti za ku yi, ba ce wai a'a mutum ɗaya ya riƙe kuɗin ba. A'a, kwamiti za ku yi. Ku tara kayanku, ku ga yadda za ku taimaka wa kanku. Ku ga ya za ku, in ma ba magani a asibiti, ai za ku iya saya da kanku. Gari ne mai arziki ne. Ba abin da ba za ku iya wa kanku. Ba sai kun jira gwamnati ta zo ta muku ba. Kamar yadda nake gaya muku ne, a Bichi ba jira suke sai gwamnati ta yi ba. Suna yi, 'yan Bichin ne suke yi da kansu cikin Bichi. To meye marabar garin nan da Bichi? Ba maraba. Ƙarfin zuciyar da mutanen Bichi suke da ita, bai kamata a ce har an tsaya sai ana cewa a'a, wane zo ka taimaka mana, wane zo ka taimaka mana. Kuna da ƙarfin zuciya. Kowa ya san ku wajen wannan.
Me yasa za ku ba da wani? To ai abin da nake so irin waɗannan abubuwan, ai ba na son in ji an ce wai wane ce ko gwamnati ta yi ko a taimaka wajen kaza.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Kawai su ci gaba.
Yanzu haka mu muka ɓare, mu muka siyo kwano, mu muka siyo katako, muka nemi kafinta, ko muka gyara abin.
Kaga yayi daidai irin
Wannan firamare da aka gina, aka rashin sa'a aka samu ɗan kwangilar bai aikin da ya kamata ba. Shi ne muka siyo kwano dogo bandir, muka siyo kusa da komai, muka sake rufin ta yanzu haka.
Masha Allah.
Allah ya taimake ka, nan bayan gidana masallacin nan. Da za ka islamiyya muke gina, mun kai linta.
Masha Allah.
To wannan Madinatul Ahbab ɗin saboda firamare ake yi. To muna so mu samu permanent wuri namu, sai a taso daga san firamare da za ka ginin yana nan bayan mun kai linta.
Masha Allah.
To eh, ofishin bijilantin ne dai sai Allah dai bai kawo.
Shi ma za ku yi.
Eh, shi ma za a yi insha Allah. Amma ana yi ko mutanen gari daidai gwargwado.
To alhamdulillah.
Dan duk wani abubuwan da kuɗaɗen mu ne.
To alhamdulillah.
Domin mun ce za mu jira gwamnati ta gyara mana asibiti sai rushe.
Yawwa.
Tun mu muka sai kwano, komai muka kashe kuɗi da wani mun gyara.
Yawwa, to irin haka.
Firamaren ma kuma haka.
Yawwa, to kaga haka Shine abu mai daɗi.
Duk muna yi, Allah ya taimake.
Kaga na ji daɗi.
Ginin ma kuma mun kai linta. Yanzu haka mun kai linta, Allah ya taimake mu.
Masha Allah.
Muna nan muna yi hankali hankali muna wuce.